Yaushe ne lokacin da ake kiran ka, algafata malam, ake samun ka? Yana da kyau duk wanda yake ɗan wannan makaranta ya saurari wannan bidiyo, musamman wanda yake da burin ya tattauna da ni akan sha'anin ko mafarki ko matsala ta addini ko kuma abin da ya shafi wato rayuwa. Saboda haka wannan bidiyo a taƙaice abin da zan tattauna a kai kenan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ina yawan samun ƙorafi wajen yawan kira da ake yi ba a samun ɗauka. To da Allah a saurare ni da idon basira sosai, duk wanda yake faɗawa cikin wannan matsala dan ya kauce mata ya zama baya faɗawa. Da farko mu sani waya, musamman lambar nan da aka ga na saka a YouTube, to ita musamman wato dan harkan YouTube kawai nake amfani da ita. Ina amfani da ita, duk wanda na ga ya kira ni kada ma ya wahalar da kanshi ya ce min, "Malam, na ga namban ka ne a YouTube sai na ɗauka." Dama na san a nan ka gani ka ɗauka. Akan samu wasu ƴan kaɗan wanda za su ce min wani ne ya ba su namban ya ce su kira ni su min tambaya, amma dai na san dai abin yana da alaƙa da YouTube dan a nan nake amfani da ita. Abu na biyu, batun WhatsApp. Farkon fara harkar fassara mafarkin nan na saka namba, ya zama na sa WhatsApp ba don komai ba saboda abin yayi wa mutane sauƙi, musamman waƴanda suke zaune a ƙasashen waje. To sai ya zamana abin ya ƙetare yanda nake tunani. Farkon yadda saƙonni suka fara taruwa shine idan mutum ya turo tambayan shi na saurara, idan na ba da amsa, to kuma na buɗe mai ƙofa sai ya turo guda biyar a take. A daidai lokacin da ga wani can ya turo guda biyu ina buƙatar in saurara, ga wani can ya turo guda uku, ga wani can ya turo ɗaya, ga haka dai. To sai ya zamana saƙo ya taru har ya kai fiye da 8,000, ta yanda babu yadda zai, dole sai na haƙura da WhatsApp, sai muka dawo muka taƙaita a kira kurum. To ƴan uwa, kiran nan shima da farko sai muka sa mai lokaci guda biyu, dare da rana. Wannan kafin in fara masters degree kenan. Saboda haka da muka fara dare da rana muna yi, ma'ana 10 zuwa 12n dare, sai kuma ƙarfe 2 zuwa 4 na rana. To sai masters ya zo, na fara masters. Da masters ya zo sai ya zamana rana na kashe ta gaba ɗaya. Sannan masters sai ya zama karatu ne da duk lecture in an yi galibi sai an baku assignment, wanda zaka zo ka fitar da assignment, kayi typing, ka buga, ka bayar. Sai ya zama lokaci ya cinye. Sai ya zama daren ma an rage shi ya koma awa ɗaya tak, ma'ana 10 na dare zuwa 11, awa ɗaya kenan. To a haka muka tafi har zuwa lokacin da zan yi tafiyan nan ta umra, dab da azumi kenan, zuwa cikin dab da azumi haka muke yi. To da na tafi umra kuma na yi ƙoƙarin mu ci gaba da contact a can, sai ya zamana ba zai yiwu ba, saboda yanayin sa kati da za a yi zai zama abin ya fi ƙarfi na, domin wato ko an kira ni, ko na ɗau waya ko ban ɗau waya ba, in dai kira ya shigo sai an ɗau kuɗi. Sai ya zamana kafin in waya ma kuɗin da nake sawa sai ya zama an raunata su, don haka dole waya ta zama na haƙura. To yanzu da muka dawo kuma mun dawo da azumi, kuma da azumi ana yin karatuttuka, ana yin ibadu daban-daban, amma duk da haka bai kyautu a ce ba ma tattaunawa da ku ba. To yanzu da azumi abin da ya dawo shine kira ya dawo ƙarfe 2:30 na rana zuwa 3:30. Wannan awa ɗayan tak shine zaka same ni. Alabashi idan buƙatuwa ta kama har mu samu wani lokacin da za mu tattauna, idan issue ɗinka ba na mafarki ba ne, wani abu ne daban, to a dai wannan lokacin za mu haɗu mu tattauna ɗin, sai mu ga kuma yaya za mu ɓullo wa al'amarin insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sannan comment section na YouTube gaskiya ayi haƙuri wallahi. In na samu chance ina ɗan amsawa, Amma WhatsApp kam a yi haƙuri gaskiya. WhatsApp shi ma sai idan wani dalili na hakan ya taso wanda lallai ni ina da buƙatan mu tattauna da kai, kuma kana ƙasan waje, kuma issue ɗin naka ya kai ba mafarki ba ne ba, wani abu ne kuma wanda ya kamata, to shi ma mukan iya samar da WhatsApp wanda za mu ɗan tattauna zuwa ƙarshe, amma ba issue na mafarki ba shi ma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.